Alifun ba, ta'un sa, jimun ha'un ka'un dal, zalun ra, zayun sin, shinun sadun dalun ɗa, ainun gain, ba'un kaf, kafun lamun mimun nun.
To yanzu ya sunan makarantar?
To, wannan makaranta sunanta Da'awa Islamiyya. Sunanta kenan.
To yanzu wanne ƙalubale ne kuka fi fuskanta a makarantar?
Gaskiya, kamar yadda na ambata a baya, ƙalubalenmu babban ƙalubale ne. Dukkanin mutumin da zai zo ya kalli ɗalibai masu yawa irin wannan, kimanin ɗalibai da suka kai 500, babu shakka akwai ƙalubale. Na farko, akwai yanayi da akan iya samu na ruwan sama, akwai yanayi na sanyi, akwai yanayi na tsananin zafi idan ana ciki. Saboda haka duk waɗannan ƙalubale ne. Idan yanayin ya rikice, aka samu ɗaya daga cikin ukun nan, ko ruwa sama ko kuma sanyi ko tsananin zafi, sai ki rasa ma yaya zaki controlling ɗalibai. Wannan ƙalubale ne da muke fuskanta matuƙa mai girman gaske.
To kun taɓa kai wa gwamnati kukan ku dai ko kuma wani dai mai hali a cikin unguwa?
Na'am, ba mu taɓa kai wa gwamnati ba, amma dai irin mutane masu hali da suke kewayen guri an shashsha kai complain, an sha ɗaukan hotuna da ɗan bidiyo at least wanda zai bayyana ga halin da makaranta take ciki, amma dai har yanzu ba mu samu wani tallafi.
Kuma har yanzu babu wanda dai ya yi wani ƙwaƙƙwaran motsi?
Eh, gaskiya sai dai alkawari, mu ce ana sa ran za a yi alkawari ko daga 'yan siyasa haka da sauransu, amma dai har yanzu ba a samu wani tallafi ba gaskiya.
To kasancewarka shugaban makarantar, shin kai kaɗai ne ka tashi ka buɗe wannan makaranta ko kuma har da taimakon waɗansu mutane kuka haɗa kai kuka buɗe Islamiyya?
To farko, wato wannan makaranta mun fara ta ne da kimanin mutum biyu, tare da ni a matsayina na shugaban makaranta da kuma abokina wanda yake bani shawarwari, shine mai suna Malam Hadi. Da haka muka fara. Na'am.
Sannan daga baya sai kuka samu ƙarin wasu mutanen? Ko dai har yanzu iya ku biyu ne?
A'a, ai yanzu makarantar ya kai yanayin da mutane biyu za su iya riƙe su ba. Saboda haka dole ne mu samu malamai. Saboda haka muna da malamai ga sunan, misali ana iya ganin su. Malamai musamman galibin malaman duk na kewaye ne suke fitowa suke ba da gudunmawa, ba wani abu ake ba su ba. Yanzu at least muna da kimanin malamai su 10 zuwa sama da haka wanda suke zuwa su ba da gudunmawa.
To yanzu wane kira za ka yi ga masu hali, wato mawadata kuma da kuma gwamnati?
To gaskiya kamar yadda muka yi kiraye a baya, yanzu ma zan ƙara yi, muna buƙatar masu zuciya irin ta wato ainihin waɗanda suke taimakawa, masu tunani irin wannan, ko ita gwamnatin kanta, su fito su taimaka mana duba da halin da wannan makaranta take ciki. Ba a da standard compartment da ake zama a yi karatu. Saboda haka Ubangiji Ta'ala ya yi wato ainihin kwaɗaitar sosai akan yin aiki irin wannan. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wane ne zai fito ya bawa Allah rance? Allah Ta'ala da kansa yake faɗa. Saboda haka Allah Ta'ala zai masa sakayya. Allah Ta'ala ya sake faɗa a wani guri cewa wato mutane su fito su kasuwanci, kasuwanci wanda yake ana sa ran Ubangiji Ta'ala zai sanya musu albarka da kuma gwaggwaɓar lada a ciki. Saboda haka wato ainihin muna kira ga dukkanin masu wato ainihin zuciya ta taimakawa su zo su kalli halin da makarantar nan take ciki. Galibin ɗaliban nan, kusan 75% na yaran na ɗaliban nan gaba ɗayansu 'yan ƙananun yara ne, 'yan ƙananu ne, wanda kuma an sani tarbiyyar yara abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, musamman tarbiyya irin ta musulunci. A zaunar da su, yaro tun yana ɗan ƙarami, shekara 1, shekara 2, a taso shi, a gina shi akan tarbiyya ta musulunci, karatun Alkur'ani, azkar, hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihinsa da sauransu. Saboda haka wannan abu ne mai muhimmanci. Saboda haka muna kira a fito a taimaka mana, ga wanda Allah Ta'ala ya hore musu za su iya taimaka mana. Wannan shine kira.
To, godiya muke kuma Allah ya taimaka.
Amin, amin, mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Gaskiya da akwai ƙalubale da yawa a wannan makaranta tamu. Musamman ni kin ga a matsayina na 'yar unguwa ina da aiki yi da nake yi. Amma saboda mu taimaka wa makarantar nan ta samu ci gaba, nake shigowa duk weekend, ina shigowa ina koyar da yara. To amma kuma akwai matsaloli da yawa na rashin wajen zama gaskiya, saboda makarantar ba ta da wajen zama wadatacce. Shine yara yawanci a waje suke makaratu. In ruwa an yi ruwa shikenan. In lokacin sanyi ne muna rasa inda za mu saka yara lokacin sanyi. Haka lokacin da muka ga hadiri, gaba ɗaya hankalinmu ya tashi kenan. Ba mu san inda za mu tattara yara mu saka su a ciki ba.
Muna matsalar wajen zaman yara gaskiya, ajujuwa muna matsala sosai.
To bayan matsalar wajen zama na yara, ba ku da wata matsala kamar na kayan amfanin makaranta?
Eh, su ma da akwai irin wa'annan matsalolin, ba za a rasa ba, irin wajen zama ɗin, seat misali, da dai abubuwa haka. Tun da gaskiya muna buƙatar masu hannu da shuninmu su kawo mana gudunmawa sosai a wannan makaranta, saboda tana da ɗalibai, tana da ɗalibai, alhamdulillah. To amma kuma babban matsalar da muke fama da ita dama shine wajen takamaimai ajujuwa ma da za a ce an saka ɗalibai su zauna.
To yanzu kin ce kina shigowa duk weekend, kina zuwa ki taimako. Hakan yana nufin kenan ba biya ake ba?
A'a, ni dai ba biya ake ba, kuma a cikin malaman ma wasu da akwai waɗanda suke volunteer ɗin kamar ni. Saboda kishin abin muka sa a ranmu, mu ga yara yawanci ƙannenmu ne, wasu 'ya'yanmu ne. Muna buƙatar yara kar su dinga yawo barkatai kawai a layi. To ko ta yaya shine muka ɗan yi ko a hakan, insha Allahu muna addu'a kuma muna yaɗa abubuwa na manufa, ana ganin ƙoƙarinmu, ko Allah ya sa wasu masu hannu da shuni su shigo cikin al'amarin, su ma su ba wa Ubangiji rance kamar yadda ya ce a ba wa Allah rance. Wanda ya ba wa Ubangiji rance kwa ya san wanda ya bawa sosai.
To yanzu ba ku taɓa kira ga masu hali na unguwan ba ne, ko kuma ba ku taɓa kai kukanku ga gwamnati ba?
ya san kuma sakamakon da zai biyo A'a, mun dai kakkai. To amma kin san abin ne na mutane gaskiya. Amma an ɗan kakkai kuka irin hakan. To muna kuma dai kira yanzu gaskiya. Muna kuma kira, muna kuma buƙata sosai, ba za mu gajiya ba.
Sunana Hanifa Sani.
To Hanifa, ana koyar da ku sosai a makarantar?
Eh.
To ko za ki iya mana karatun da ake koyar da ku?
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, nan ne sallah suke, kuma a wajen suke karatu, inda suke karatunsu a nan suke sallah, kuma wannan ya kasance babban ƙalubale ga islamiyyar.
Muna so gwamnati ta taimaka mana ta gina mana makaranta mai inganci don mu sami ilimi mai inganci.
To masu kallon mu, kun ji kiran da malamai da ɗaliban makarantar suka yi ga gwamnati. Ku taimaka ku kawo musu agaji don su samu ilimi mai inganci. Mun gode.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya.
A cikin duniya kowane yare yana alfahari da yarensa, ko in ce kowane ƙabila yana alfahari da yarensa, amma Hausawa Kun manta harshen ku na Hausa, kun manta yadda za ku bunƙasa Hausar ku. Yawwa, to ya sunan ta macen ƙuda?
Ta macen ƙuda, to ni dai ƙuda ƙuda ne.
Ta matan kuda? Kudan ne a kawai.
Sunana Maryam Muhammad ɗan garin nan. Ni ce zan fara gabatar muku da shirin Hausa da Hausawa, inda zan dinga kunna nutso ina zaluko muku tsantsan tsagwaron Hausa tare da Hausawa.
Ana yi da kai ya fi ba a yi da kai.
Wannan haka yake.
Baba ya leko, inna ta leko, amma ba su haɗu ba.
To kowa ɗebo da zafi bakinsa.
To Hausawa, idan har akwai abin da kuke so mu sani, ku tuntuɓe mu a cikin shirin Hausa da Hausawa. Na gode, kada ku manta, ku ci gaba da kallon tashar nan taku mai farin jini, Sirrinsu Media.
www.sirrinsumedia.com ko a shafinmu na Facebook ko Twitter ko Instagram da sauran kafar sadarwa na zamani. Kada ku manta sunan shine dai jallin jal, Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu.